Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cikin da ya kai wata 9 a jikin mace, wato yana shiga wata 9, ya shiga watan haihuwa. Menene ya kamata a yi amfani da shi a likitance da lafiyance domin mace ta samu sauƙi wajen naƙuda da kuma yaro ya fito cikin lafiya da kuzari? Wasu ma suka ce tun yana watan 8 za a fara. Kwanaki na baku na man hulba. So yanzu ga natural ice wanda za ku yi amfani da shi. Duk macen da tana shiga watan haihuwa ta markaɗa shi ta riƙa sha kullum, ta sha sau ɗaya. In Allah ya yarda, cikin yarda Allah za ku ga yadda za ta haifi yaron da kuma yadda naƙuda zai zo mata cikin sauƙi da kuma yadda za ta samu lafiyar rashin ciwon ciki da zubar jini. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Ga wanda suke buƙatar magani da muka haɗa su kuma za su yi mana text message. Mu za mu ce su kira mu, amma a yi mana haƙuri, a yi mana uzuri, saboda aikin naku muke yi, yana kuma aikin yana da yawa. Kamar masu tura saƙo ta WhatsApp da wanda suke SMS, to za su yi haƙuri. Abin da ke faruwa, za mu zo mu samu text message kamar guda 100 ko 70 ko wani abu makamancin haka a ɓangaren WhatsApp, a ɓangaren message. So dole ne ya zamanto wanda ya fara yin an zami adalci, wanda ya fara tura text shi za mu fara buɗe nashi mai bayani, in bayani ne, ko mu ce ya kira mu, sannan mu ci gaba, mu ci gaba har mu kai ga wanda shine last ya yi text. Abinda muke kenan a ɓangaren WhatsApp, abin da muke kenan a ɓangaren text message. Akwai wanda suke samun sa'a muna online, muna cikin dubawa ko mun gama dubawa kawai sai saƙon su ya zo. To su a nan za su gama an baida musu reply a take. Muna yin haka ne domin ba kowa uzuri da dama, ai mana afuwa. Ba muna yi ba ne domin son kanmu. Mu muka nemi jama'a kuma jama'a ta amsa mana kuma ta amsa kira, kuma muna aiki domin ku. Saboda haka sai mu ta haƙuri da juna. Menene za ta yi amfani da shi mai juna biyu a watan 9? Menene shi? Ɗan ice ne mai albarka, ɗan ice mai daraja, wanda ɗan ice yake ake amfani da shi a ibada cikin ibadu da Allah subhanahu wata'ala ya faddala ma bayi. Ɗan ice da manzon Allah sallallahu alaihi ya umarni da shi a ma yaro tahnik. Menene tahnik? Wato a tauna shi a ba yaron da ya zo duniya, a sa mishi a harshe. Shi ne ɗan icen dabino. Dabino za ta samu mai kyau, mai rai da lafiya, sai a cire ƙwallayen, a wanke shi, sai a sa blender, sai a markaɗa shi, a zuba ruwa kaɗan. Misali, a ɓare dabino kamar guda 10, ɗa 10, sai a ɗibi ruwa kamar wannan kofin, kamar ƙaramin kofi haka, sai a zuba, sai a markaɗa. Shi kenan sai ta ɗauka ta sha sau ɗaya a rana. Don Allah ku jaraba. Idan kuka jaraba kuka ga yayi, ku sanar da wasu su ma su gwada. Allah ya muku albarka duk inda kuke. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.